Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe da masu gidajen dambe, a wani lokacin ma har ya tsakuro masu kallon damben. A wannan rana ta Ladi, wanda ya daidai da 26 ga watan 11 shekara ta 2023, muna tare da Hajiya Murja Asokoro, wacce ake kira Sarauniyar Kudawa, wacce a satin da ya gabata aka mata naɗi na Sarauniyar Kudawa a jihar Nasarawa a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. To a wannan rana mun so mu tattauna da ita domin mu ji a matsayinta ta mace me ya ja hankalinta, sannan kuma wani irin ci gaba za su kawo wa harkar dambe. To a ranar ba mu samu tattauna da ita ba sai a wannan rana ta Ladi. Hajiya Murja, barkanki da shigowa wannan zaure namu.
Barka, ina wa kowa fatan alkhairi.
To da farko dai da na gabatar da sunanki, zaki wa masu kallo da sauraro, zaki gabatar da kanki da kanki. A gidan daga murya.
Sunana Murjanatu, kuma ni ce Sarauniyar Kudawa. Ina wa kowa fatan alkhairi a cikin wannan zama da muka yi a yanzu.
To Hajiya Murja, ke bakudiya ce a harkar dambe, kallon dambe. Kuma ga har kin samu naɗi na sarauta, ko in ce na sarauta, wanda aka naɗa ki Sarauniyar Kudawa a nan jihar Nasarawa. Ba mu san ko ta Najeriya ce gaba ɗaya ba ko kuma ta jihar Nasarawa ce, ban san ya abin yake ba.
To, sunana Murjanatu kamar yadda na faɗa, kuma Sarauniyar Kudawa.
Ta Najeriya ce gaba ɗaya kuma ta jihar Nasarawa ce?
Ta Najeriya gaba ɗaya.
Haka ne. To Hajiya Maryam, na san kamar yadda kika dambe, da farko dai ko kin kai shekara nawa kina kallon dambe?
Gaskiya na kai kimanin kaman 15 years, da shekara 15 ina kallon dambe, amma na kiyasta kenan. Na kai kamar shekara 15, na mafi.
15 kina kallon dambe.
Kallon dambe.
To a matsayin ki ta mace, me ya ja hankalinki a kallon dambe?
Eh, abin da ya ja ra'ayina a kallon dambe shine ka san kowa da ra'ayin shi, kuma shi kallon dambe gargajiya ne.
Gaskiya.
Tunda al'adarmu ne na Hausa, kuma gargajiya ne, idan kana ra'ayin abu zaka sa zaka tsinci kanka ma a ciki ko ba an sa ka ba. Saboda kamar ni babu wanda ya sa ni, kuma babu wanda ya ja min ra'ayi na shiga. Kawai ra'ayina ne, na ji abin yana burge ni, kuma gargajiya ne, al'adar na Hausawa, so abin ya burge ni sosai. Shi yasa nake kallon dambe duk sanda nake so zan zo na kalla, a tashi na safe, a yi na dare, na yamma da ni duka. So ina ra'ayi kuma abin yana burge ni, kuma ina jin daɗi tunda abu ne na nishaɗi.
Hajiya Murja, kin taɓa inda yake kai, ke Bahaushiya ce?
Na?
Ke Bahaushiya ce?
Eh, gaskiya ni Bahaushiya ce.
Ciki da baya?
Sosai.
To a harkar nan ta kallon dambe, kamar yadda na gaya kin ɗau shekara kamar 15 kina kallon dambe, kuma har ya zuwa yanzu kina kallon dambe baki bari ba. A lokacin da kika fara kallon dambe, akwai wanda ya ja ki ne zuwa gidan dambe kika fara kallon dambe, ko kuma ke dai ra'ayinki kawai haka nan damun kika fara kallon dambe kuma har kika tsinci kanki a kudu?
To, kamar yadda na riga da na faɗa wannan, sai dai na ƙara faɗa. Kallon dambe babu wanda ya kawo ni, kuma babu wanda ya ja ni, ra'ayina ne na sa kaina a ciki.
Haka ne.
So
To ya aka kika tsinci kanki a kudu? Akwai kudu, akwai Gurma da akwai Jamus. Ya aka kika tsinci kanki a kudu?
Abin da yasa na tsinci kaina a kudu is that shine duk mutumin da aka ce maka gefen abin da ya shafi kudu, duk mutumin da ya shafi Nasarawa, Jos, Kano da gefen Kudawa, so zaka gani duk wannan mutumin zaka ga yana supporting kudu. To kaga kamar ni ina daga gefen kamar Jos, so kaga dole ne in supporting kudu. Saboda Ya, ni dan Jos, ni yar Jos ce, a Jos muke da iyayena.
Ke 'yar Jos ce? Haka ne, gaskiya.
To kaga shi yasa ina supporting kudu, ina cikin kudu, ba gudu ba ja da baya.
Gaskiya ne. To Hajiya Murja, kin samu sarauta ta sarauniyar Kudawa. Wannan dambe na san dambe ne wanda abin da Bahaushe yake cewa ɗorawa kai, tunda kun ɗora kanku kallon dambe da san 'yan dambe, ya kuke, me kuke ganin za ku yi a matsayin ki ta mace, wanda ke sa an ce wai mata duk wani abu daga wani sa'in wani abu na ci gaba za ki ga mata suke fara kawo shi? Me kuke ganin za a yi ko a ɓangaren ku na mata za ku yi wanda za ku kawo ci gaba a wannan harkar ba a matsayin ki ta sarauniya? Kina wa dan kudu alheri, kina wa dan Gurma alheri, kina wa dan Jamus alheri. Wanne Me za ku kawo na ci gaba a wannan harka ta dambe?
Ni gaskiya tun kamun a mun wannan tambayar, ni na riga da na yi wannan tunanin kuma na yi nazarin sa. Ka san mu mata duk inda muke a rayuwa muna son a koda yaushe, kamar ni a koda yaushe ina so in ga mutumin da yake da son hazaka ina supporting ɗin shi for any line. Idan na ga zan iya, idan ina da halin shi zan supporting ɗin shi, idan ban da halin shi zan mishi iya daidai gwargwadon abin da na yi. So daga ranar da aka bani sarauniya, bayan na tafi gida sai na ce yes, da akwai irin wa'insu kurakurai da da ana ɗan yi a dambe wanda ya kamata a ce mutum ya yi magana. Sai na zo na ce a to shikenan ma ba wani abu ba ne. Amma to tunda yanzu na zo na samu sarauta a harkan, so sai na zauna na yi tunani, na sake nazari a kan shi. So kamar yadda aka ce a kowane state inda aka kallon dambe akwai sarauniya, akwai na kudu, akwai na arewa, Akwai na gurmaɗa, sorry.
Akwai na gurmaɗa.
So sai na zo na zauna na yi tunani, okay, to wayannan yan damben fa dukansu suna neman na abinci ne. To an dai a ni a nawa a gefe na Abuja a nan damben Maraba, ni kan a nawa sarauniya ni kan an dace, amma ban san saura ba, saboda ni ina da burin in taimaki mutumin da yake da son yin hazaka. Sai na zauna na yi tunani idan har gidan damben za mu iya samun cooperating tare da su. Shi yasa yanzu ina tunanin ya kamata a ce in je Kano, in je in kalli dambe in ana dambe a Kano, in ana dambe a Katsina in je Katsina, in je in kalli dambe, saboda in samu halaka da matan da suke da halaka da son kallon dambe. Saboda kaga daga nan da naje dan gansu za su san ni in waye su, daga nan za mu fara samun contact ɗin juna waya. So idan muka fara samun haka
Kamar towa kenan, kamar ki towa.
So idan na samu access to them na wayoyinsu wanda muke waya, to ya kamata a ce kamar ni ina da group ɗin da muke yi, group chat, wanda mu mata ya kamata a ce mu rinka ba da supporting akan wani abu. Kaga ka ba za a iya ce Alhaji wane ya sa 100,000 yana son a mishi damben kaza. Ya kamata a ce mu ma muna da wayannan performing din. Okay, to mu ma mun ba da kaza, gudunmawar mu kaza, muna so a mana dambe wane da wane, saboda mu ma muna da ra'ayin Ehe, saboda nishaɗi ne, muna da ra'ayin mu mata a kodayaushe.
Saboda nishaɗi ne.
Kuma akwai abun da yau ɗan dambe misali ya gaza ta wani wuri, ba sai mun tsaya muna jiran sai mai gidan wasa ya ɗauka action ba.
Gaskiya ne.
Yes, za mu iya yau wane to fa wane zai je gida, to wane ya kamata a yi kaza da kaza.
Misali Hajiya Murja, kafin ki ci gaba ma kin dan taɓo min inda yake mun kaikai. Kin san da mutane suna kallon damben nan, iyayenmu suna kallon damben nan a matsayin wani abu ne na banza.
To shi yasa a da
Sai yanzu kuma sai da yawa iyaye din sun gane cewa wannan harkan fa sana'a ne. Saboda ɗan dambe yana gina gida, yana sayan fili, yana abubuwan alkhairi, yana zuwa taimaka iyaye, ya taimaka ƴan uwa. To sai yanzu sai kai din ya fara wayewa, mutane suna ganin cewa lalle wannan abin sana'a ne. To kin ga kaman ku yanzu kuka shigo, ku mata, dole ku buɗe kwakwalwanku, ku buɗe tunaninku, ku ga to ta ina ne za ku kawo naku gudunmawar a wannan harka.
Ai shi yasa na gaya maka, ni yanzu a nan gidan damben sai dai in za a yi wani abu da ba tare da na sani ba, amma idan har za a, ai akwai dan damben da ya zo ya same ni ɗazu muna kallon dambe, ya ce yana da problem a kafa. Na ce eh, zan iya taimakon ka, amma ka je ka samu chairman ko kuma ka samu Ali, za su yi min magana.
Da gidan dambe
Idan eh, ka same su, idan suka tambaye ni suka mun magana game da kai, to ba damuwa, amma ni ina so dan taimaka maka, ka je ka yi treatment. Ka gani ba su suka sa ni ba, kuma ba a ce min na yi ba. Ni ne ra'ayina a matsayina wanda na gan shi dan dambe kuma yana da injury, so ya kamata a ce an taimaka mishi saboda injury din ya heal. Har wani ya zo yana gaya min shi bai jin magana da damben da injury din kafansa da shi yake dambe. To kuma I was not happy, ban ji daɗi ba. Ka gane? So a ce ya samu lafiya.
Ya kamata a ce ya samu
Idan ba wai lallai kowane abu a ce wai sai ciyaman din yayi, saboda in ka kula yan dambe ba kaɗan ba, suna da yawa. To idan aka ce za a sake mishi komai, komai ba zai ba. To ya kamata a ce muna supporting din juna saboda su kara hazaƙa, su san lallai abun da suke nan sana'a ce.
Hajiya Murja, a farkon maganar ki kin ce akwai kurakurai wanda kuke gani ana yi da, amma yanzu tunda kun shigo ku a matsayin ku na mata, za ku zo ku gyara wannan kurakurai din. Wannan kurakurai ne kuke gani ana yi a da wanda kuke gani yanzu za ku gyara wannan kurakuran?
To kaga kamar a da sanda muke kallon dambe, Idan ana dambe haka, so dole ka san idan kana zuwan kallon dambe, kana kallon irin rayuwar da abubuwa yake tafiya a wurin, kuma kana kula da irin abubuwan da shi chairman din mai gidan damben, zaka kula da irin wasu abubuwan da yake. To da kurakuran da nake magana da shine, kamar a matsayin chairman, ya kamata aka ce maka dan dambe idan yana gidan bai da lafiya, ya kamata chairman zai kula da shi, saboda ya san lallai yana karuwa da shi, shi ma yana karuwa da shi, tunda business ce. Na farko kenan. Na biyun shi, ya kamata a ce dan dambe yau misali zai yana dambe a gidan nan, kuma yana cikin gidan, misali ka san halin rayuwa, wani zai iya ce zai je gida bai da cash ko bai da kuɗi a lokacin, yana so ya tafi gida, ba shi da yanda zai yi. Ya kamata a ce idan chairman ba zai iya bashi ba, amma idan muna da ƙungiya, so wannan abun muna kawo supporting, zan iya zo in ce to okay, wane chairman, a zo a sami chairman. So shi yasa nake so shi chairman in same shi mu yi magana. Akwai wasu abubuwan da idan ya kamata a gidan ana yi, wanda idan ya gaza, so okay, to me yasa ake baka mukami ko kuma me yasa ake baka sarauta? An san zaka iya ne, ko kuma an san zaka iya tafiya da mutane, kuma zaka iya tafiya da mutane. Kar ki ce wai don ni yau ina yar kudu sai dan kudu zan mishi. Ina son wannan kurakuran da azan da ya yi an yi wuce an yi ba a yi shi a baya ba, ya kamata mu gyara kurakuran nan a yanzu, tunda ban samu dama ni na mishi magana ba, and then yanzu na shigo, and then kurakuran nan ina ganin su kuma ina, amma ban iya magana ko in so ka ci akai ba. To ya kamata wannan kurakuran mu gyara shi, saboda wasu ma su ji sha'awa su shigo abu.
Hajiya Murja, akwai abin da ya fi ciwa mutane tuwo a ƙwarya a wannan harka ta dambe. Ku mata ne kuma iyaye ne, kuma kuna da basirori da hikima yanda za ku yi wa namiji magana ƙila ya fahimce ku sama da ƙila namiji, in ni namiji ne zan wa mutum magana. A tunaninku, kamar yadda ake ganin 'yan dambe wasu, wasu ba duka ba, suna shaye-shaye. In kina ganin babu wani tunanin ku wanda za ku iya kawo ci gaba ko kuma ku dinga awareness, wato wayar da kai wa 'yan damben nan inda za su rage shaye-shaye? Ba a ce wai lalle a daina gaba ɗaya ba, amma a hankali a hankali a ce wata ma an daina gaba ɗaya.
To kamar a baya.
Yanzu idan kika duba misali 'yan sport na ƙasashen waje, kamar irin su wrestling da sauransu da sauransu, za ki ga ɗan dambe ko da zai shaye-shaye, ba zai shaye-shaye ba lokacin da zai yi wasa ɗin, ba za ma ka gane yana shaye-shaye ba. To amma ku yanzu a matsayin ku na mata, kuna da wani tunani ko hikima yadda kuma za ku kawo ci gaba a wannan wasa, ci gaban nan na damben gargajiya ya zama yayi kama da kokowar da ake fafatawa a ƙasar Nijar da irin su Senegal da sauran? In ka duba Senegal za ki ga, da Nijar za ki ga kokowa ta ɗauki hankali, wanda ta zama gwamnati tana sako maƙudan kuɗinta. Ku a matsayin ku na mata kuma ya kamata ku kawo irin wannan tunanin yadda za ku iya shiga gwamnati ku kawo wannan harkar dambe ci gaba.
To kaga yanzu na shiga sarautan gidan dambe, na san mutane sosai. So and then shi chairman ba lallai iya ji ya sami muna a cikin damben, ai muna da manya yawwa wanda muna iya musu magana. So kamar ni ai na san mutane sosai, na san kuma waɗanda idan muna buƙatar supporting za mu iya je mu samu mutum ai. Ranka ya daɗe, a matsayinka na ɗan arewa kuma ka yi suna a Nigeria, all this, ka gane, to ga shi ga irin harkan da muke yi. So kuma mutanen da suke suna neman supporting, abin da yasa suke neman supporting, shi yasa waje, kasan waje sun fi mu ci gaba, saboda ba ma samun supporters. Amma idan muna samun supporting, ba wai mu ce maka lalle ga abin da zaka ba mu, taimako ne, abin da kai niyya zaka ba mu. So idan muka nemi mutane muna dan, shi yasa na ce maka dole ni kadai ba zai yiwu ba. Dole sai ina da wani groups ɗin na mata wanda muke ra'ayin dambe, wanda dole zan haɗa hannu da su kamun mu yi wannan abun. To idan muka haɗa hannu da su, ƙarfi da ƙarfe muka yi shi tukuna, za mu sanya za mu yi tackling. Amma tun da yanzu muka fara, to muna ciki tukuna, bari mu ga abin da hali zai yi.
Masu kallo, Hajiya Murja Osokoro kenan, sarauniyar Kudawa, muke tattaunawa da ita a wannan zaure namu na Mu Tattauna. Kuma Hajiya Murja Bakudiya ce, kamar yadda muka ga muku, sarauniyar Kudawa ce a wannan lokaci, a wannan wasa da ake fafata na damben gargajiya, al'adar Bahaushe. Masu kallo, mu dan je hutun rabin lokaci kafin mu dawo.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Hajiya Murja, mun dawo ta rabin lokaci. A wannan harka ta dambe, tunda dai akan ta ne muke tattaunawa, akwai irin dambaye da ake sawa na mota, ko a sa mashin, ko a sa keke, ko a sa kuɗi. Kun taɓa tunanin ku mata, da cewa da yanzu kika samu wannan sarauta, kun taɓa tunanin ku mata ku samu wasu maƙudan kuɗi kuma ku sa, misali a muku wani dambe na mata ne, na kuɗin mata ne kawai zalla, a ce a muku dambe kamar na sati ko na mota ko na wata ɗaya, a ce wannan dambe ne na sarauniyar Jamus ko kuma na sarauniyar Kuda ko kuma na sarauniyar Gurmaɗa? Kun taɓa kawo tunanin?
Ni ka ina da wannan tunanin tuntuni, amma kawai gaskiya ni ban taɓa bada interest a kai ba. To amma yanzu tunda dama already na riga na san ana damben kuɗi, ana damben mota, ana damben mashin. Ni for me ina planning wannan abu wanda ni za a yi min nawa.
Ke kaɗai?
Yes.
Na sarauniyar Kuda.
Yawwa. Saboda ina son idan na yi abun, idan wasu mata a wani wuri wanda idan suna kallon dambe, ina son su ji sha'awan haka ko kuma abun ya burge su. Ok, to tunda wance ta yi, bari ni ma in yi. To kaga daga nan idan muka fara, za mu fara samun ci gaba. Daga nan mata irin su zai fara budewa, su fara ganewa, so lallai fa mu ma muna nan. So ni gaskiya ina planning haka.
Kudu da Gurmaɗa da Jamus abu ne wanda kamar yadda na ga miki nishaɗi ne.
Ƙwarai da gaske.
Wani irin alaƙa kike da shi tsakanin Kudawa, ko kuma in ce tsakanin Jamus da Gurmaɗa? Wani irin kyakkyawar alaƙa kuke da shi tsakanin ku?
Eh to, kaga dai ni ba kudiya ce. Amma ni bana bambanta kudu, arewa and then Gurmaɗa.
Gurmaɗa.
Ni ba ni da wannan, saboda idan duk mutumin da aka ce maka yana da sarauta, to kar ka yadda ka bambanta. Saboda ka zama kowa naka ne. Idan ka zama kowa naka ne, to a cikin wannan harkan gargajiyan, to duk abun da kika faɗa a wurin zai zauna.
Gaskiya ne.
To shi yasa kaga a da gaskiya ba zan ɓoye maka ba, ni yar kudu ne sosai, bana ba mu ₦5 ɗina ma ɗan kudu, ma ɗan arewa.
Ta Gani kashe ni kenan.
Yawwa. To amma yanzu tunda na samu wannan sarauta, idan baka kuma kana wurin yau, zaka ce ka gani da aka yi damben tsakanin kudu da arewa, da na baiwa ɗan kudu sai na ma baiwa ɗan arewa, saboda me? Ina so da hankali da sannu ake jan ra'ayin mutane.
Haka ne.
So ina so in ja hankalinsu, in ja ra'ayinsu, saboda su sani ba wai don ni ina kudu in ce a'a bana son ɗan arewa, ko kuma don ina kudu in ce bana son gurmaɗa.
Hajiya Murja, tunda a nan jihar Nasarawa kike kallon dambe na gidan dambe Idris Ɓamɓarewa, wanne gyara ko kuma in ce wani ci gaba a matsayin ki da sarauniya kike da niyyar kawowa wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa?
Gaskiya ni a gyaran da nake so in kawo ko kuma ci gaban da nake so in kawo, gaskiya a nan ina da akwai matan da suke kallon dambe. So ina da planning ɗin in same su, in zama da su daga kudun har arewan har shi Gurmaɗa.
Gurmaɗa.
Ina da planning ɗin meeting da su. Yawwa, muna zuwan kallon nan dukanmu, kuma muna zuwan nishaɗi ne dukanmu. So a koda yaushe maza ne suke yin abu a gidan damben nan. To mu ma mu haɗa kai mana, mu namu na nan, ba sai ma na je na kawo wasu state ba. In fara da namu na nan, sai na wasu state idan suka gani a wurin mu su yi kwaikwayon abin da muke yi. To ina da wannan ra'ayin in ja hankalin mata wanda za mu a ce mu ma yau muna da wani hazaƙan da a ce yau muna yi a wannan gidan na gudumawa. Ai ba za mu ce sai mun bar maza ne duka da sauransu ba. So ina da wannan plan ɗin.
Yawanci za ki ga 'yan dambe in suna lokaci, idan suka daina lokaci, kuna ba 'yan dambe kuɗi in suna lokaci, amma da zarar sun daina lokaci sai ku ɗauke aljihunku daga jikinsu. Me yasa haka yake faruwa?
Gaskiya ni ba haka nake ba. Ina da tsofaffin 'yan damben da har gobe suna kira ni a waya. Wanda yau idan ka kira ni muna gaisawa, muna gaisawa, saboda ka san halin rayuwa, akwai rashin lafiya, akwai babu, wasu suna da family, wasu ba su da family. Ka gane? A cikinsu kuma ina da yara 'yan gida. So ta ya ba zan yi musu ba? Ya kamata yi musu, saboda me? Mun yi zaman mutunci kuma mun yi kyakkyawan halaƙa na fahimta, saboda ɗan dambe idan ya burge ni ko baka burge ni ba ma, idan na ga kana buƙatar taimako bana jira. Ni haka nake.
Gaskiya ne.
So ba zan iya jira in ce wai sai na jira wani yayi wani yayi. Ina kashe kuɗi na in yi biyan buƙata ma kaina.
Gaskiya ne. Hajiya Murja, duk da cewa lokaci na hararan mu a wannan tattaunawa, abu na kusa da na ƙarshe, kamar da kika ga shekara 15 kina kallon dambe, bara mu je shekara 10 ko shekara 8 da suka wuce. A shekara 8 da suka wuce, waye gwanin ki a harkar kallon dambe?
Wani na a kudu je kamar ɗazu yadda na faɗa, Safiyanu.
Safiyanu Shagon Dauda.
Yawa.
Haka ne? Safiyanu Shagon Dauda.
Shine. Na biyu shi kuma Shagon Mada.
Gaskiya shi ma Shagon Mada ya namiji ne.
A arewa kuma Horo.
A gurin maɗa?
To, a gurin maɗa kuma gaskiya.
Rayana shine gwanin ki.
Yawa.
To, a wannan lokacin fa?
To, a wannan lokacin gaskiya a yanzu, tunda ka san na ɗaya kwana biyu na ɗaga kafa ba na zuwa. To, amma yanzu na da fule. To, wasu daga ciki ma in ka kula duk baki ne. Bari ƙananan yaran da yanzu suka shigo harkan.
Suke tasowa.
Gaskiya ban gane su ba, amma a yanzu kaga kamar irin su wannan wai Shagon Aisha ne ko me yanzu?
Autan na Aisha.
Autan Aisha na wanda ya dambe wannan ɗazu ɗan kuɗin nan, wai sunan shi ma ɗazu ɗin.
Ilele.
Ilele, yes. Kaga last week yayi, this week ma yayi. Ilele, and then a ce maka kamar yanda aka buga na yau da tsakanin Wannan yau, a'a, shi na Aishan.
Bahagon Autan Mamman.
Yawa, da shi wannan ɗan ƙaramin yaron shine Bahagon Shagon Mamman. To, kaga kamar yanzu a yanzun kan a wa'inda na fara zuwa yanzu na tare da su yanzu a sunan yanzu nake mutane uku nan dai zan iya faɗa.
To, abu na kusa da na ƙarshe, Hajiya, na san kina da abin da zaki faɗa wanda ban tambaye ki ba. Me zaki faɗa a wannan harka ta dambe wanda kike ganin ban tambaye ki ba ita?
Eh, to gaskiya abin da nake so in faɗa shine wanda ra'ayina nake so in tambaya. Ina son mata a cikin wannan harkan, ina son wanda muke kallon dambe tun da gargajiyarmu ne, al'adarmu ne, ina son ba sai wani abun an ce mana ba, ya kamata mu farka, saboda duk wani abun da yanzu za a yi shi a Najeriya, idan ba tare da mace ma abun baya tafiya.
Gaskiya ne.
Ka gane? So to ina son mata, idan har za ku iya ganin videos ɗin nan, za ku iya saya ku saurara. To ina son na farko, idan har kuna ra'ayin kallon dambe kuna zuwa, ya kamata ku farka ma wani abu. Kar ki ce dan kina zuwan kallon dambe ke ba ki da supporting, babu wanda ya miki a cikin ki. Kina zuwa ne don nishaɗi, abun yana burge ki. To ya kamata idan kika ba da shi kyauta bai da kaɗan, ko ₦5 ne in kika ba wa mai shi zai ji daɗi. So kar ki ce wai sai kin jira sai kaza kaza kaza. So akwai wani abun da akwai wani kyautan da zaka yi, zaka iya ba da, ina da 5, zan iya ba da 5 in haƙura ban da shi, zan yi tunanin gaba zan samu. Kar ki ce saboda don yau baki da shi ki ce ke ba za ki wannan ba. So ina kira ga mata, dan Allah ya kamata mu ma mu farka. Duk wani abun da yanzu ana barin mu a baya, ya kamata mu buɗe hazaka, mu nuna yanzu ma fa zamani ya canza, da mu ake damawa, mu ɗin da mu ɗin ake damawa. Amma kar a ce wai a koda yaushe mace, kar a ce kan namiji mai koda yaushe namiji, namiji, namiji. Shi yasa a lokacin da za a ban sarauta na ce a'a, bana so. Da na zauna na duba na gani, to a nan fa ban ga wata mace ba, sai na ce okay, to bari in karɓa tunda ina da ra'ayin abun kuma ina cikin abun, kuma tunda al'adar mu ne, so ya kamata in ce to in kawo sauyi ko canji na wani lamari da ake yi na yanzu. Kuma yanzu zamani ya canja. Yawa, ba za ki zauna ne ki je ki nemi abu ba, ke za ki tashi ki nemi abu ki samu. To mata, dan Allah ina son a sa hazaka a cikin wa'annan. Karki ce dan kina da ₦100 ba za ki iya ba da 50 ba. A sa hazaka. Kuma idan kuna nan ko kallon dambe ko a state kuke, wanda idan kuka kalla, to ina son ina tare da ku 100% insha Allahu. Ni a Abuja nake, a Maraba. So duk wanda mutumin da yake so yana nema na ko yana da buƙatan yin magana ko kuma wani abu ya sha mishi kai, to ni am ready, ko da yaushe aka kira za a same ni. So a fatanin ɗan dambe kuma ina son a koda yaushe idan wani abu ya faru da ɗan dambe, ko ba a Abuja ba ko a wani state wanda ya kamata a ce mun ba da gudumawa, to dan Allah ina son a neme ni a sanar da ni, saboda in sani kuma in sani da wuri, saboda ni ma in ba da nawa supporting, saboda su ma su san muna tare da su 100%. So amma kuma abin da zan iya ce ma 'yan kallo da 'yan masu kallo a YouTube, to ina ba mu kowa haƙuri, don Allah kar in ko a maza, kar ku ce don kuna da kallo, ku ce don kuna arewa ku ce kuma ba za ku support na kudu ba, kar ku ce don kuna kudu ku ce ba ku support na arewa ba. To don Allah ina son mu sa Hannunmu duka mu zama tsintsiya maɗaurin mu ɗaya, sai muna ba ma juna supporting, kamun nan su ma za su ji hazaƙan yin wani abu.
Gaskiya ne.
So to dan Allah jama'a, ina jan ra'ayinku da Allah da Annabi, kowa dai ya dan samu ya ɗinka ko kyauta, duk yanda yake, idan ka ba mai shi zai ji daɗi. So dan Allah da Annabi a taimaka.
To To masu kallo, za mu iya cewa ƙarshen wannan tattauna ta muke da Hajiya Murja a Sokoro, sarauniyar Kudawa.
Da abin da zan ce kenan.
Idan wani lokaci ya sake ba mu dama, za mu ƙara lalubo Hajiya Murja, sarauniyar Kudawa, a wannan zaure namu na mu tattauna. Kuma ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Kuma kamar yadda na gaya muku, shiri ne wanda yake tattauna da 'yan dambe da masu gidajen dambe, wani lokaci ma har ya tsakuro masu kallon damben. Masu kallo, muna ƙara sanar da ku cewa a wannan lokaci, ga duk mai neman shadda ko hula ko takalmi wanda yake so a tura masa, to akwai Musubahu Kano, wanda akwai shaddoji masu tsada na gani na faɗa, ko takalmi, kai ko ɗakin ko ɗaya kake da ita kana so ka aurar da ita, to idan ka lalube mu a lambobin waya, insha Allah rabbi, Alhaji Musubahu Kano zai zo ya haɗa maka ɗakin yarka karankata kaf. In kuma takalmi ke so ko shadda, za a kawo maka har gida inda kake, inda ka kirawo lambobin mu ka tura kuɗi, in Allah da za a kawo maka shadda ko takalmi har gida. To masu kallo, mun gode da wannan lokaci da Hajiya Murja kika bamu. Allah saka da alkhairi.
Amin, na gode.
Assalamu alaikum.